Kai, wannan ƙaiƙayi haka? To ko dai kuɗi zan samu yau. Bincike ya bayyana yadda wasu mutane suka yi amanna cewa in dai tafin hannunsu ya ƙaiƙayi, to tabbas kuɗi za su samu. To shin hakan gaskiya ne ko dai camfi ne kawai? Hajiya Halima Rabi'u a jihar Kano ta ce tabbas duk da hannunta yana daɗewa bai yi ƙaiƙayi ba, amma in dai ya yi, to fa sai ta samu kuɗi ko yaya ne. To fa, amma duk da haka wasu mutane suna cewa camfi ne kawai, ba su yarda ba. Masanin al'adu Professor Aliyu Muhammad Bunza ya ce tabbas abin haka yake, saboda Bahaushe ya kalli abubuwa da dama. Ko makaho da hannun shi yake nuna yana da buƙata ta kuɗi. Duk inda aka je a duniya da hannu ake karɓan kuɗi. Don haka abu ne da ƙasashe da yawa suka yarda da shi. Ya ba da bayanin cewa kowa da hannunsa yake motsi idan abu ne da ya danganci kuɗi. Kenan hannun ɗan adam shi ke kawo kuɗi, don haka haka ne. In dai ka ji hannunka yana ƙaiƙayi, to alama ce ta cewa mutum zai samu kuɗi. Amma gare ku, shin kuma hannunku ya taɓa ƙaiƙayi kuka samu kuɗi? Ku rubuta mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.